Barkamu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Fatawa Kai Tsaye. Shirin da bisa al'ada ofishin gwamnan jihar Jigawa Alhaji Muhammad Badaru Abubakar yake ɗaukar nauyin zuwa tare da babban malaminmu a Sheikh Malam Nasiru Yahaya. Karmu kalamu ne ma barka da shigowa.
Barka ka dai.
To kafin mu kai ga fara karanto tambayoyin da kuka turo mana, akwai lambar waya da ake amfani da ita wajen turo tambayoyi. Lambar ku ita ce 08178010229. A kuma za a iya turo waɗannan tambayoyi a shafinmu na wato adireshinmu na intanet fatawakaitsaye@gmail.com. Da fatan za a dinga turo tambayoyi masu ma'ana domin amfanin 'yan uwa musulmi, a kuma dinga rubuta cikakken suna da adireshi. A kan muka kafin mu fara tambayoyi, kamar yadda aka saba, za mu baka lokaci domin gabatar da nasiha ko kuma faɗakarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wajibinmu ne mu jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai, wanda ya ba mu aron rayuwa da lokaci da dama muka fa'idanci abin da Allah ya rubuta za mu fa'idanta a cikin wata da ya gabata, wata mai albarka, wata mai daraja, wata da ake nunnunka ladaddaki a ciki, watan da ƙoƙarin mutane yakan nunnunku ya rubanyu a wajen bin Allah subhanahu wa ta'ala, wanda Allah ya yi ma musulmi gata a cikin wannan wata, gatan da ba a same shi a cikin sauran watanni ba, na cewa ana ɗaure wato shaiɗanu wanda suke masu taurin kai, maradatu shayatin, kuma sannan za a rufe ƙofofin wuta, sannan a buɗe ƙofofin aljanna. To wannan wata ya riga ya gabata. Amma abin da malamai kuma suke ɗora faɗakarwa irin wannan 'yan kwanaki, cewa abu na farko wajibi ne mu gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu wannan dama da na faɗa, ya ba mu rayuwa, ya ba mu lokaci, muka samu muka yi abin da za mu iya, kama daga karatun Alƙur'ani, salloli, abin da ya shafi ciyarwa da shi azumin kankin kansa. Wannan damammaki ba wai dole ba ne ba dan kana rayu Allah subhanahu wata'ala ya baka su. Akwai wanda zaka iya rayuwa da shi gari ɗaya, unguwa ɗaya, amma za ga cewa lafiyarsa kalau, Allah bai bashi dama ya ribanci irin wannan lokaci mai tsada, ya sallolin jami'i a cikin mutane, ya nafilfilu, sannan ya ciyar daga abin da Allah subhanahu wataala a furta shi, da kuma duk wani dangi na da'a da da mutum baya yi ya zamo ya kuwa a cikin watan Ramadan. To ba duka ba ne Allah ke ba irin wannan dama. To duk lokacin da Allah ba musulmi irin wannan damar, daga cikin abin da zai nuna ma Allah subhanahu wata'ala na godiya, to shine zarcewa da da'a a bayan watan Ramadan. Allah subhanahu wata'ala yake cewa la in shakartum la azidannakum. In dai kun gode, to lalle babu shakka zan daɗa muku. Shi yasa malamanmu kullum abin da suke ja mana kunnuwa cewa alaman mutum ya karbu a cikin watan Ramadan, alaman cewa ɗa'o'i da ibadodi, farillai da na filfilo da mutum ya yi, alaman ya samu karɓo a cikin watan Ramadan shine ɗorewa da makamanciyar wannan ɗa'a a wajen Ramadan. Idan muka duba abubuwa da muka fuskanta, ɓangarori ne guda biyu, ɓangare na ibadodi da ɓangare na nisanta sabon Allah da wayansu abubuwa da sun zamo jini da tsoka a wajen wayansu, wasu Allah kan taimake su ya zama tun daga shigan watan Ramadana har ya fita sun yi sallama da wannan sabo, kuma wannan sai ya zama shine sababiyar ma sun yi sallama da shi ta har abada. Misali, akwai mutumin da zaka samu cewa an fitine shi da shan giya, wal iyazu billah, wani da shan sigari, wani da shan kayan maye. To amma mutane sun kasu kashi biyu, akwai wanda za ga Allah ya taimake shi gabaki ɗaya ya daina, wani kuma ɗan haƙurin da zai yi na lokacin da yake azumi ne, ma'ana ana shan ruwa zai koma a wannan harka mara kyau, wal iyazu billah, wani kuma ya yi nisa da wannan. To.
To duk mutumin da aka ce yana wannan mugunyar al'ada ta sabon Allah, ta'amuli da kayan maye, ta'amuli da giya, ta'amuli da sigari da abin da ya kama da haka. Aka ce watan Ramadana ya wuce ya sake komawa akan wannan shaye-shaye nasa, malamai suke cewa akwai alamar tambaya akan wannan mutum. Anya kuwa ya shiga daga cikin wanda aka yi masu rahama, aka gafarta masu, aka ji kansu a cikin wannan wata wanda yake nufin mai albarka da ya gabata? Sannan dangin abin da ya shafi da'a, karatun Alkur'ani, kada kai mamaki wani kwanakin shekara ko kuma ka ce wata 11 wallahi ba zai yi saukan Alkur'ani ba, ko ta hanyar takara ko ta hanyar tilawa. Idan muka ce takara, ya ɗauko Ƙur'ani ya buɗa, idan muka ce tilawa, ya yi da ka. To wani wallahi a cikin watanni 11 ba zai yi saukan Alkur'ani ba. To amma sai ya zamo ya jajirce, aƙalla ya yi koda sauka ɗaya, idan ya lizimta ma kansa hizifi bibbiyu a wuni 30, to za ce ya saukan Alkur'ani. Wani bai ma saba sallar jam'i ba, wani sati zai iya wucewa gida jam'in da zai samu bai wuce ƙwaya uku ko huɗu ba. To amma a cikin watan Ramadan sai ya zamo jam'in da ƙyar zai kubuce masa, sai wani shugul wanda yake mai nauyin gaske, amma dai mafi yawa yana samun sallar jam'i. Sannan wani da wahala kaga ya ɗauki ₦10 ya taimaka ma wani da ita. To amma a cikin watan Ramadan zai fitar da kuɗi ya ba da, zai ɗauki abinci ya bayar, zai ɗauki abubuwa na buƙatu na buɗe baki ko na sahur ya bayar. To alamar mutum wannan ɗa'a tasa ta karɓo, a ga cewa karatun Ƙur'anin da da ba ka yi, to zai idan wata Ramadana ya wuce sai ka ci ɗamara, ka ce to wannan darasi da na koya a cikin watan Ramadan na karatun Alƙur'ani, to insha Allahu ta'ala zan lizimta ma kaina aƙalla kullum sai na karanta hizifi biyu. Malamai suna cewa hasara ne a wajen musulmi wata ya zama mai kwana 30 ya wuce musulmi bai yi saukan Alƙur'ani ba. Aƙalla ba a ce wai wajibi sai ka haddace Alƙur'ani ba, amma dai ka iya karanta shi a ko'ina. Shi yasa wani malami da ya yi tafsirin faɗin Allah subhanahu wata'ala, yufaku anhu man ufik, wato duk wanda aka yi nufin haramta masa alkhairi, aka yi nufin kawar da shi daga alkhairi, to sai a kawar da shi daga karatun Alkur'ani. Ma'ana karatun Ƙur'ani yana dama, shi yana hagu, ma'ana ba ruwan shi da karatun Alkur'ani. Wannan sakamakon sabansa, sakamakon zunubansa a wajen Allah. To sai malamai suke da duk mutumin da ya zamo baya sha'awan karatun Alkur'ani, baya ba karatun Alkur'ani muhimmanci, to ana jin tsoron ya shiga ƙarƙashin tafsirin wannan aya, yufaku anhu man ufik, ana kawar da shi, ana janye shi daga barin Alkur'ani, wanda duk aka haramta masa samun wannan garaɓasar lada. Saboda ka ba daidai ba ne a wajen musulmi a ce idan watan Ramadana ya wuce to Qur'anin sa kuma zai yi ƙura, kila sai dai alamar da ya sa masa idan wani Ramadanin ya zo ya gane cewa waje kaza ya tsaya. Sannan abin da ya shafi salloli na jam'i, malamai da dama sun tafi akan cewa sallar jam'i ma wajiba ce, ba wai sallar kankin kanta ba, kai ta a cikin jam'i wannan wajibi ne. Saboda hadisi ingantacce na manzo alaihi salatu wasalam da yake cewa idan ba dan yara ƙanana ko mata ba, to na himmantu na yi niyyar in sa a yi iƙama a tada sallah, ne kuma in je in mai bayan mutanen da ba sa zuwa sallar jam'i, in sa a wadda kirare a ƙone su a cikin gidajensu. Ma'ana manzo alaihi salatu wassalam ya faɗi wannan domin yanke hanzari. In aka ce an tada iƙamar sallah aka same ka a gida, to bai zaunar da kai? Inda a ce za a je ne bayan sallar, mutum zai ta ayyan yanzu nan ne ma na shigo da ni aka yi jami'i. Amma lokacin da ake sallar aka bi gidaje aka samu masu gidajen a ciki, alama ce ta cewa ba sa zuwa sallar jami'i. To manzo alaihi salatu wassalam yake ta in ba dan tausayin mata da ƙananan yara ba, wannan shine aikin da zai yi akan irin waɗannan mutane. Malamai da suka fassara wannan hadisi suke cewa to manzo alaihi salatu wassalam, wanda Allah da kansa ya yi masa kirari ya ce bil mu'minina raufur rahim, manzon Allah mai yawan jin kai ne, mai tausayi ne ga mu'minai, amma yake cewa zai ƙone mumini ko musulmi a cikin gida, to ba zai ƙone wani musulmi saboda barin mustahabbi ko wata sunna ba, wannan sai dai dan barin abin da yake wajibi farilla. To da wannan malamai suke cewa ashe sallar jam'i kanta a je a yi jam'in shi kansa wajibi ne, sai in dan wata lalura. To wani zaka ga cewa daga zaran watan Ramadana ya wuce ya yi sallama da sallar jam'i kwata-kwata, sai dai abin da ba a rasa ba. Za mu iya gaskata juna akan wannan.
Zaka je ka samu masallacin da zai cika cif cif, wani masallaci mai sahu 20, wani mai sahu 10, wani mai sahu 30. Sai ka samu wani makoci idan zai taho sai ya riko da duma sa hannu, saboda tsammanin zai samu masallacin ya cika, ba zai samu wuri ba. Amma in aka ce an yi sallah yau, to ka zo masallacin gobe ka ga abin mamaki. Wallahi kila idan mai sahu 20 ne sai an yi sa'a a samu sahu 5 su cika. Kila 5 ɗin ma ba za su cika ba a lokacin da aka yi kama, sai lokacin da ake dab da kammala sallar. Ma'ana kowa ya riga ya ajiye wannan magana kuma ƙarshe sai baɗi. Wannan abin tsoro ne a rayuwar mutumin da ya zama wannan shine tunaninsa. Sannan wani kwata-kwata bai san me ake kira salloli na filfilu ba, ko da dare ko da rana. Wanda manzo alaihi salatu wassalam a wani hadisi yake ce mana farkon abin da za a yi bincike ga ɗan adam shine sallarsa. Idan an samu sallar nan ta cika cif cif, to sannan sai a waiwai sauran ayyuka. Idan an samu tangarɗa a sallolin farilla, an samu wata ta yage can, wata ta yi targaɗe, wata ta yi kaza, to sai a ce a duba na filfilinsa. Da su za a zo a ciccike masa giɓin wannan farilloli da suka samu giɓi. A ɓangaren salloli haka za a yi, a ɓangaren azumi haka za a yi. To sai zama mutum kwata-kwata baya salloli wanda suke ainihin na filfilu ko na dare ko na rana. Ga yamin ya za a yi idan an samu tangarɗa a sallarsa, da me za a zo a toshe wannan baraka? Kaga zai yi wahala. To sannan akwai wanda zaka samu cewa ba wai ma abin da ya shafi makota ba, hatta iyalan gidansa ba sa hutawa, baya yalwata masu ta fuska abin da ya shafi abin da Allah ya hore masa. Kullum sai dai ce ai maleji, kullum sai dai ce ainihin ayi haƙuri, kun ba dan Allah ya hana shi ba. To watan Ramadana zai zo ya dan takarkare, ya zamo ya dan buɗe bakin ajihu, yana ciyarwa, yana dan yalwatawa. To wani watan Ramadana yana wucewa sai ya koma gidansa na da. Wanda manzo alaihi salatu wassalam kamar yadda ya faɗa a wani hadisi cewa duk lokacin da garin Allah ya waye sai mala'iku guda biyu sun yi addu'a. Ɗayan ya ce, ya Allah, duk mutumin da yake yalwatawa yana ciyarwa, Allah ka ba shi ninkin ba ninki. Ɗayan ya ce, ya Allah, duk mutumin da ya zama kankamo, duk wanda ya zama marowaci, Allah ka kawo masa talauci, Allah ka tankwabar da abin da ke hannunsa. To kaga kenan ashe cewa ba ta takaito a cikin watan Ramadana kadai ba, kawai dai ana so ya zama tanin nunku, kamar yadda hadisi ya nuna manzo alaihi salatu wassalam ya fi yawaita alkhairi, duk da ko da yaushe yin alkhairi da taimako aiki ne na manzo alaihi salatu wassalam, halinsa ne, ta da sace. To amma idan watan Ramadana ya zo ya fi nunnunka wannan alkhairai nasa. To abin da ya kamata, ko da watan Ramadana ya wuce, ka yi ƙoƙari ka ga cewa aƙalla a sati akwai wanda daga cikin bayan Allah da zai more ka, ko da ɗanyen abinci, ko da dafaffen abinci, ko wani abu dai wanda zaka share masa hawaye. Sannan yadda muka saba da kame bakuna, za mu ga cewa wani duk inda ya zauna a majalisi idan mutane sun kai nawa, kansa za ka ji shi za a saurara da maganar ƙarya da ta gaskiya, shi dai kawai shi ke so ya cinye a wannan zama. To wani a cikin watan Ramadana ya koyi darasi, ya karanta maganganu, amma watan Ramadana yana wucewa sai ka samu kuma ya koma gidansa na da. To kamar yadda ake buƙata cewa mutum hatta maganganu ma na kirki, to kada ya zama ce komai a bakin mutum za a ji shi, wannan ba daidai ba ne ba. Wani hadisi yana cewa ya isa mutum ya zamo tataccen makaryaci ya dinga ba da labarin duk abin da ya ji, wannan ba ta daga cikin al'adar mutanen kirki. To abin da nake so na faɗakar da kaina da ku yan uwa, kamar yadda malamai suke cewa tabban liman kana ramadaniyan, tir da mutumin da ya zamo wato ramadani. Wane ne ramadani? Shine wanda kawai yake bin Allah a cikin watan Ramadan. Idan watan Ramadan ya wuce, to shi kamar wannan yayi sallama da da'a, sai ya ba da irin ya kai. Alamar mutum ya samu karbuwa wannan da'ar ya zamo ya ci gaba da yi. Ko ba komai, kamar yadda na faɗa a farkon magana, duk lokacin da Allah ya baka dama kai wata da'a, to ka kallo cewa tsagwaron jin kan Allah ne, tausayin Allah ne ya baka dama kai wannan. Idan da'a ce ta kuɗi, akwai wanda ya nunnunka ka kuɗi, Allah bai bashi dama ya bi Allah da wannan kuɗin nasa ba. Idan da'a ce ta ƙarfin jiki, wani ya fi ka lafiya, ya fi ka ƙarfin jiki, amma Allah bai bashi dama ya bi Allah da wannan ƙarfin jikin da lafiyar jikin tasa ba. Idan dama ce da yalwatan lokaci, wani duk ya fi ka wannan, amma kai Allah sai baka dama da gabanka da dukiyarka da lokacinka duk ka bi Allah da su. A lokacin da Allah hana wani, to daga cikin abin da za ka nuna ka gode ma Allah shine ka sake yin wata da'ar Ita domin ta zamo ainihin godiya. Shi yasa Allah ke cewa i'malu ala Dawud shukra wa qalilun min ibadiy shakur. Ya ku iyalan gidan Annabi Dawud, ku yi aiki a matsayin godiya ga Allah subhanahu wataala. Shikenan damar da Allah ya ba mu ta yin azumi, salloli, ciyarwa, nisantar abubuwa. To da Allah ya ba mu wannan dama, abin da za mu yi ma Allah mu nuna mun gode, to shine ci gaba da wata da'a. Aƙalla tun da kamar yadda na faɗa makaranta ce muka koyi darussa masu yawa, kuma gashi da ɗumi-ɗumin wato wannan makaranta ba ta yi nisa ba, to ya kamata a ga asar wanda suke ainihin na godiya a jikin gabanmu da maganganunmu. Ba zan ce yi dogon magana akan azumin situ Shawwal ba, tun da na san duk wata munasaba malamai suna kwadaitar da mu, suna karanta mana hadisi na manzo alaihi salatu wassalam wanda yake cewa duk mutumin da ya azumci watan Ramadana sannan sai ya bi shi da azumi shida a cikin watan Shawwal, to ya zamo kamar azumin shekara. Kuma kamar yadda malamai kullum suke nuna mana, babu sharaɗin sai an jera ko sai an rarraba ko sai a goman farko ko ta tsakiya ko ta ƙarshe. Ruwan mutum ne ya yi biyu a goma ta farko, ya biyu a goma ta tsakiya, ya yi biyu a goman ƙarshe. Ruwan mutum ya yi su ga baki ɗaya a goman farko ko ta tsakiya ko ta ƙarshe. Ruwan mutum ne ya yi ɗaya ya huta ɗaya kwana biyu ko uku sannan ya ƙara ɗaya. Kai dai ya zamo cewa kafin watan Shawwal ɗin ya wuce ka yi wannan azumi guda shida. Fatan mu ibadodin da muka yi Allah subhanahu wata'ala ya karɓa mana daidai, kuma Allah subhanahu wata'ala ya karfafi zukatanmu da gabanmu a wajen zarcewa da da'a kamar yadda muka yi a cikin watan Ramadana. Kurakuran mu kuma muna fata Allah shi ya fi mana ya dora mu akan daidai.
Masha Allah, Allah saka da alkhairi, Allah kuma ya ba mu ikon yin amfani da waɗannan wato nasiha da aka gabatar. A kan makalla kusan tambayoyin da za mu tashi a kansu wasu ina ga sun shigo ne tun lokacin azumi, amma dai tunda abu ne da ya shafi harka ta koyon yadda ake aiwatar da ibada ɗin suna ga suna da kyau za mu ɗan karanto su. Mai tambaya ta farko yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah, ina yi wa malam fatan alkhairi kuma ina son na san matsayin sallar mutanen da ke yi a wasu masallatai da suke da saurin gaske. Ga misali akwai waɗanda ma ake kiransu da suna fijo, wai dan da nan a yi a kammala. Wace kuma irin nasiha za a yi ga irin waɗannan mutane? Daga Magaji mai kayan miya, ƙaramar hukumar Kura a jihar Kano.
To, Man Salisu, ina jin duk mutumin da ya karanta farillan sallah akwai at-tuma'anina, shine nutsuwa. Nutsuwan nan malamai sun yi mana ainihin bayanai a kanta. Misali idan mun ɗauki nutsuwa a cikin ruku'u, suka ce ya zama gabbai duk gabaki ɗaya sun nutsu a lokacin da mutum ya duka, ya zamo kowace gaba tana a mahallinta. Kuma ƙarancin abin da malamai suka kaddara a nutsuwa a ruku'u, a ce mutum ya faɗi subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim sau uku. Ko da a ce mutum ya yi ruku'u bai ambaci subhana rabbiyal azim ba, amma dai ya yi daɗewar da a iya faɗan subhana rabbiyal azim sau uku, to wannan shine ƙarancin nutsuwa a halin ruku'u. Lokacin da mutum ya kai goshi, shi ma ƙarancin nutsuwa mutum ya faɗi subhana rabbiyal a'la, ko ka ƙara da wa bihamdihi, ko kuma ka tsaya ya ala din, to mutum ya faɗi wannan sau uku, ko kuma ya daɗe wadda a iya karantawa sau uku ko da bai faɗa ba, wannan shine ainihin ƙarancin nutsuwa. To duk lokacin da aka ce an rasa nutsuwa a cikin sallah, babu shakka wannan sallah tana da matsala. Shi ya sanya babban sahabi Khalid ibn Rafi radiyallahu ta'ala anhu ya kasance wata rana an kammala sallah sai ya zo a makare, sai Allah ya taimake shi manzo alaihi salatu wasalam ya ga sallarsa babu natsuwa a tsayuwa, babu natsuwa a ruku'u, babu natsuwa a sujuda, ba natsuwa tsakanin sujuda guda biyu. Yayi wannan sallah abin da muke kira kotan kurciya, yayi ta ya gama, sai zo yayi sallama wajen manzo alaihi salatu wasalam. Sai manzo alaihi salam yake cewa irje fa salli fa innaka lam tusalli. A wata riwayan ya karɓa masa sallama, wasu malaman suka ce ma a'a bai karɓa masa sallama ba, ma'ana in bai karɓa ba kawai saboda takaicin abin da yayi wanda yake mummuna. Kun ga yayi ruku'u irin nasa, yayi sujuda irin tasa, amma sai aka ce fa salli fa innaka lam tusalli, irje ka koma fa salli, kai sallah fa innaka lam tusalli.
Domin kai kwata-kwata ba kai sallah ba. To sai malamai suka ce, ashe wani hadisi ya nuna cewa idan mutum ya yi sallah buga-buga, to sunansa bai yi sallah ba. Manzo Allah ba cewa ya sallar ka ba ta yi ba, a ba kai ma sallah ba. Kenan ashe akwai sallah a shari'ance, akwai sallah a al'adance. Mutum zai iya sallah a al'adance amma a shari'ance bai yi sallah ba. Saboda haka irin wannan al'ada da ta yi fice, wato wani yana ganin cewa masallaci da za a yi sauri a gama sallan tarawihi, to wannan kawai shine masallacin da ya kamata a je. Kamar yadda mai tambaya ya faɗa, za ka ji wai akwai masallaci Fijo, akwai masallaci J5, har yanzu ma akwai ɗan kabo. Wani suna ne na abin da ya shafi sauri. Ladan liman na rufe baki, ladan ya ɗauka, kafin ya gama rufe baki shi ma liman ya sake. Sai ka ga da sallar isha'i da kuma abin da muke kira sallar asham ɗin gaba ɗaya da wahala su wuce minti 10, wani ma ainihin zuwa 15. Wallahi yadda ka san wasan yara haka ake. Ana kai goshi sai ka ji an dawo, ana kai goshi sai ka ji an dawo, ana tsayawa sai ka ji an duka. To gaskiya ina jin wannan sallolin dai cikin taimakon Allah ma ina ga sun yi sauƙi yanzu. Domin yanzu an samu wayewa ta addini sama da shekaru masu yawa na baya. Gaskiya irin wannan masallatan inda ba ƙauyuka ba ina ga ba su fiye cin kasuwa ba a halin yanzu. Amma dai mu sani irin wannan salloli suna da matsaloli, duk sallar da ya zan babu nutsuwa a cikinta, to wannan mutum da ya dan motsa jikin ya motsa jikin, amma dai magana sallah to ba ta shari'a ya bata al'ada ya Allah ya samu dace.
Insha Allah. Sai kuma tambayar malama Maryam Gwaram wadda take cewa malam, idan mace tana da wato tana cikin janaba sai haila ta zo mata, za ta yi wanka guda biyu ne ko guda ɗaya?
To wannan matsala malamai sun sha amsa ta, kuma za ka samu akwai bambanci na ra'ayoyin malamai akan wannan. Magana ta mafi yawan malamai suna cewa idan janaba ta samu mace, to kuma kafin ta je ta wanka sai jinin al'ada ya zo mata, to in ta bari har ta samu tsarki sai ta yi wanka guda ɗaya da niyyan wannan a ɗauke janaba da kuma haiza, duk ainihin ya wanka ɗaya ya riga ya isa mata da niyya da wanka guda biyu. Wannan shine abin da za ga mafi yawan malamai suna ambatawa. To amma akwai wasu daga cikin ma magabata da suke ganin wanka na wajibi ba zai shiga ƙarƙashin wanka na wajibi ba. Ma'ana wanka wanda yake ba na wajibi ba na sunna zai iya shiga ƙarƙashin wanka na wajibi. Misali, mutumin da zai tafi aikin haji ko umara, to yana daga cikin sunnoni na ihrami mutum ya wanka. To sai ya dace cewa lokacin da mutum zai ɗaura ihrami kuma sai ya zamo janaba ta same shi. To idan yi wannan wanka na janaba da niyyan cewa kuma da wanka na musahabi wani suna na ihrami, to shikenan wancan ƙaramin abu na suna ya shiga cikin ƙarƙashin wajibi, kamar yadda alwala take shiga ƙarƙashin wankan janaba, tun da an ambaci wankan janaba ga baki ɗaya cewa shi ma tsarki ne. To amma wasu malaman suka ce a'a, dole kowanne cin gashin kansa yake. Na san mutumin da zai karanta Tamamul Minna, ko kuma in ce Fiqh Sunna na Sayyid Sabiq wanda Imam Al-Albani ma taliki, zai ga ya kawo wayansu asar daga magabata wanda suke nuna cewa wankan janaba idan ya samu, ko in ce janaba idan ta samu mace kuma sannan al'ada ta same ta, to kowanne ta kaɗaita shi da wankansa. Ma'ana wajen wayannan malamai, yanzu janaba ta samu mace, kafin ta tashi ta je ta wanka kawai shikenan sai ga jinin al'ada. To ta je ta wanka a lokacin da niyyan ta yi wankan janaba. Ya so kuma daga baya idan ta samu tsarki, to shikenan kuma sai ta yi wankan ainihin haila ɗin, to shikenan da wannan zai zamo ta kuɓuta. To ni shawara ta irin wannan gaba, duk lokacin da aka ce malamai sun yi saɓani akan matsaloli irin wannan, mutum ya yi ƙoƙari ya fita daga saɓanin ya fiye masa kwanciyar hankali. Domin su malaman da suka ce idan wannan abubuwa suka haɗu aka yi wanka ɗaya ya isa, to ba su ce kuma idan an yi wanka biyu an yi laifi ba. A gunsu inda za a yi wankan na janaba daban, na haiza daban, duk da ya isa. To su kuma malamai na ɓangare na biyu da suka ce dole sai an yi biyun, to su a gunsu idan an yi ɗayan bai kwafe makwafin ainihin ɗayan ba. Saboda haka da ni shawara ta a yi kowanne idan zai yiwu, Wannan shine fita daga sabanin malamai, wallahu alam.
Sai kuma tambayar da ta fito daga wajen Malam Hassan Aliyu Gumel, wanda yake cewa ina so malam ya karanta mana addu'ar da ake yi ta buɗe baki ga mutumin da ya yi azumi. Kuma wannan ina ga lokacin azumi ne, amma da yake akwai azumumukan da akan yi ma ko da bayan azumi za su taimaka.
To, manzo alaihi salatu wassalam, abin da ya inganta daga gare shi, idan mutum ya buɗe baki zai ce zahaba dhama'u wa btallatil uruqu wa thabata al-ajru insha Allah. Ma'ana kishirwa ta tafi kuma jijiyoyi wato ainihin sun samu danshi sun jika, kuma lada ta tabbata. Ma'ana lokacin da mutum ya sha abin sha, to zai ratsa jikinsa, duk wata jijiya da ta yi yaushi da zama ta tamushe saboda an wuni ba a ci ba, to za ta zamo ta samu kyakkyawan yanayi. To wannan shine abin da ya inganta a sunna. To sannan kuma bai hana mutum ya addu'o'insa nasa na kashin kansa ba, saboda manzo alaihi salatu wassalam a wani hadisi da ya inganta yana cewa mai azumi yana da addu'a wadda ba a mayarwa. Kenan idan mutum ya buɗe bakinsa da abin da Allah ya hore masa, da bino ne, ruwa ne, waninsu ne, ya faɗi zahaba zama zuwa ƙarshe, to kuma sai ya roƙi Allah bukatunsa, na Allah ya yi masa kaza da yake damunsa, ko ya kare shi daga kaza da yake jin tsoro, ko ya bashi kaza da yake nema, ko shi kankin kansa, ko iyayensa, ko makusata, ko kuma dai duk wanda yake so ya ma addu'a din. Saboda haka dai ƙofa a buɗe take, mutum ya buɗe baki addu'o'i da yake buƙata.
Sai kuma tambayar gaba da yake cewa assalamu alaikum malam, yaya ake fitar da zakkar da kai, kuma kowa da kowa ne yake fitarwa ko kuwa sai wanda yake da halin yin hakan? Daga Musa ɗan Fulani da Darmaiwa da Bauchi.
To zakar da kai, kamar yadda malamai kullum suka yi ta nanata mana, mutum yana fitar wa kansa da kuma wanda ciyar da su yake wajibi a kansa. Su wane ne ciyar da su yake wajibi a kan mutum? Matansa na aure da iyayensa fakirai da ‘ya'yansa waɗanda ba su balaga ba, ko kuma wanda sun balaga amma suna da wata matsala wanda ba za su iya nema wa kansu ba. Ma'ana wani zai iya balaga bai da cikakken hankali ko cikakkiyar lafiya da zai iya wannan. To malamai suka ce irin waɗannan duka suna ƙarƙashin kulawar iyaye. Idan ma mutum yana da waɗanda damansa ta mallaka irin lokacin da ake da bayi, to duk mutum zai fitar ma irin waɗannan zakatul fitr. To kuma wannan fitarwa da mutum zai yi, zai fitar ne gwargwadon abin da Allah ya hore masa. Abin da malamai suka ce ana fitar da abincin wuni. Misali aka ce yau ne ƙaramar sallah. Idan mutum ya waye gari zai duba abin da ya mallaka na abinci, sai ya ware abin da ya san zai ishe shi. In mun kaddara ya waye gari da kwano 5, kuma sai ya zama abin da zai ishe shi a wunin nan kwano 2, su kuma gidan sun kai su 5. To a nan idan ya ware kwano 2 saura kwano 3, kwano 3 nan sai ya fitar wa mutum uku. Misali zai iya fitar wa kansa, idan iyaye biyu suna nan ya fitar masu, sauran mata da 'ya'ya kuma ana fata Allah ya yafe masa muddin dai bai samu iko ba. Amma da mutum zai wayi gari ba shi da komai da zai fitar, kawai shikenan sai gashi an kawo masa shi ma zakkar wadda yake za ta isa ya fitar. To a nan malamai suka ce shi ma zai iya fitarwa a cikin abin da aka kawo masa, tunda dama ba wai sharadi ba ne ba na nisabi cewa sai nisabi ya shekara, a'a magana ce ta a wannan wunin in ka cire abincin wuni mai rage a hannunka. To wannan shine abin da malamai suka ambata. Sannan dangane da abin da ya shafi mai gidari shine kwano ɗaya. Malamai sun ambata cewa kwanon nan shine kwano dai wanda muka sani, kwanon shan ruwa. In ma da za a kaddara a ce ba kwano, to mutum ya haɗa tafukansa guda biyu, tafuka wanda suke masu matsakaitan yatsu, ba masu tsawo da yawa ba, ba gajejjera cancan ba. To idan mutum ya cika su so huɗu, to wannan shine ainihin abin da za a fitar wa mutum ɗaya. Saboda haka dai wannan shine. Kuma ana fitarwa a cikin abinci da ya zama mafi yawan abincin mutanen gari, shinkafa ce, dawa ce, masara ce, gero ne, dabino ne, duk wani abin da ainihin ake ci ya halatta a fitar. Malamai sun ce ko da abin da ya shafi ma gari, ya za ce wani abin da yake da shi na kakken gari, to sai je ya auna ya cika kwano ainihin sai ya bayar a matsayin mutum ɗaya. Kai ko da cikui ne, tunda su Larabawa suna ɗaukar cikui a matsayin abinci, to ko da da shi mutum zai iya ainihin fitarwa. Wasu malamai suka ce to tunda an ce za a fitar da cikui, kenan yanzu da zan mutum zai waye gari yana da taliya, to ya sai ya karera ya ce da za ta shiga a cikin kwano, Ainihin sai ya auna a matsayin kwano ɗaya, sai ya fitar da adadin abin da ya zama ya wajaba ya fitar. Wallahu alam.
Insha Allah. Sai kuma tambayar Malam Ahmad Suleiman Kunnishu Andariya, inda yake cewa shin malam da gaske ne ba a son yin wanki ko aski a ranar Lahadi?
To, akwai wasu littattafai da suka yi fice, ba na so na ambaci sunan littattafan, masu so sun yi ijtihadi su ga cewa sun fitar da mutane daga matsaloli ta hanyar yi musu bayanin abin da ya zo masu da sunan hadisai. Gaskiya akwai abu da ya zo da sunan hadisi wanda ya kamata a ce masa hadishi, ba wai hadisi ba. To amma su malaman Allah ya saka masu da alkhairi, dole ka kyautata masu zato cewa sun yi wannan da niyyar nasiha ga bayin Allah. Za ga irin waɗannan hadisai ko hadisai cewa wai idan mutum zai yanke farce kada ya yanke rana kaza, misali kada ka yanke farce ranar Asabar, in ka yanke to idan albaras ya same ka kada ka yi kuka da kowa, sannan kada ka yi ƙaho rana kaza, sannan kada ka ɗinke rigarka tana jikinka, kada ka yi ɗinki da dare, kada ka yi shara da dare, kada ka yi kaza, duk irin wannan kada kada, ko dai a ce mutum zai yi talauci ko a ce kaza zai same shi. To wannan gabaki ɗaya babu abin da ya inganta daga manzo alaihi salatu wassalam na keɓance cewa wai ba za ka yi wanki rana kaza ko wanka rana kaza, ko ainihin ba za ka yi wato abin da ya shafi ɗinke rigarka da dare ko shara da dare ba. Wannan gaskiya duk hadisan da suka zo da wannan ba su inganta ba daga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama. Saboda haka gwargwadon buƙatar mutum, idan buƙata ta taso ka ɗinke rigarka da dare, ka ɗinke rigarka da dare. Idan buƙata ta taso ka share ɗakinka ko gidanka da dare, shi kenan sai ka share kayanka. In buƙata ta taso cewa rigarka ita kaɗai ce a jikinka, ga allura ga zare ta yage, shi kenan ka ɗinke kayanka. Ba wai cewa ainihin za ka yi talauci ba, domin za ga cewa wani lokaci hatta abubuwa ma wanda suke na ibada sai a zo a dabaibaye su da kalmomi na tsoro, a ce wai idan mutum yana ladanci talaucewa yake, ba zai yi kuɗi ba. Saboda haka shi yasa sai ga cewa ladanci a wancan shekaru sai tsoho wanda ya shekaru kamar 60 70, dama shi ya sallama maganar arziki baya tunaninsa. Saboda haka sai zamo lada ne. Kai matashi kana so ka yi ladanci, amma an ce ma talauci ake, kai kuma kana so ka samu kuɗi. Saboda haka sai ga mutum yana son yin wani aikin lada amma kuma baya yi. Abin sha'awa idan mutum ya je ƙasashe da addini ya ci gaba, sai ka ga cewa mutane masu manyan matsayai su ne ma za ka samu cewa suna ladanci. Ba na mantawa lokacin da muke jami'a akwai Dr. Sami, Dakta ne shi ya koya mana fiqhu, amma lada ne. Saboda haka kaga kuma aka ce karatu na zamani daga Dakta dai ina ga ai wanda dai za ka yi kaje ka defense ai daga Dakta shikenan. To saboda haka dai irin wannan abubuwa ne wanda ba su da wani asali a cikin addini, ana ta tsorata mutane da su. Allah samu gane.
Sai mai tambayar gaba da yake cewa assalamu alaikum malam, ni ne nake jin wani limami sallar azahar, to amma muna jin karatunsa a lasifika, amma waɗanda suke kusa da shi ba sa jin karatun nasa, don haka ni kuma sai na daina bin sa sallah har sai na yi tambaya. Menene hukuncin hakan ga shi malamin da kuma ni da na daina bin nasa har sai na ji menene hukuncinsa? Daga Hamza Muhammad Awal da ke Jos.
To ban gane ana jin karatunsa da ma'ana yana bayyana Fatiha da sura ga baki da sallar azhar duk ana ji? Idan ana nufin cewa zai yi Fatiha da sura ga baki ɗaya ana ji a sallar azhar, to wannan ba daidai ba ne ba. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama abin da ya inganta a hadisi, sahabbai suna cewa idan manzo alaihi salatu wasallam yana karatun sallah ta azhar ko la'asar, yana ji yadda mu aya ɗaya ko biyu. Ma'ana su ji aya kaza ce ya karanta daga farkon ta ƙarshen ta bata wuce aya ɗaya ko biyu ba. To sannan a wata riwaya cewa muna gane karatun sallarsa ta hanyar motsawar gemanyarsa. Ma'ana suna fahimtar lalle a cikin sura kaza yake. Saboda shi karatun sallah wanda ake boya wasu ba su fahimta ba. Sun ɗauka idan aka ce karatu na sirri mutum ya yi gum da harshe da leɓuna wai ba sa motsawa. Gaskiya mutumin da ya wannan bai karatu ba. Ta akwai wanda za ga cewa ya zo ya tsaya ɗunɗum, harshensa baya motsawa, leɓunansa a rufe, sai dai ya dinga shishuɗar da Fatiha da sura akan zuciyarsa. Ta wannan bai karatun sallah ba. Dole karatu na sirri ɗin nan harshe ya motsa, leɓuna su motsa. Amma ba wai ana nufin mutum ya zama wanda yake ba kai na jin karatun ka ba. Su sahabbai ba ta su kai manzo Allah yana karatu suna ji ba. A'a, yana ji yadda su aya ɗaya ko biyu wani lokaci. Wasu suna cewa wa Allah manzo alaihi salam yayi wannan ne domin wato koyarwa su fahimci ana karanta sura kaza ko aya kaza a cikin salloli da ake ɓoye karatunsu. To amma a ce mutum ya zo yana karatu ƙarara ana jin fatiharsa gaba ɗaya, surarsa gaba ke ɗaya a sallah azhar ko lasar, wannan ya saba ma sunna. Ba a yi kaito cewa manzo alaihi salam ko sahabbai ko sauran tabi'ai suna wannan ba. Kuma nasihar da nake so in ya irin wannan gaba, don Allah ma musu ɗauki matakin yi wa limamai nasiha ta hanyar girmamawa da mutuntawa. Ba daidai ba ne idan ya zamo limami ya yi kuskure ko wani laifi kawai shi kenan ya ce na daina sallah a masallacinsa. Idan ya zamo da liman zai yi limanci, wance ce na daina sallah a masallacinsa, wance ma ce na daina, to shi kenan sai ya zama an wofintar da wannan masallaci. Abin da ya kamata wala Allah yana abin nan ba da sani ba, ko kuma a shi a zatansa daidai ne. To cikin mutuntawa, in ma kai da kaje yana wannan abun kuma kai ka tabbatar kuskure ne, ka fahimci ba zai saurare ka ba, ma'ana baka da kimar da za ka yi masa nasiha, to ka samu wani mutum mai kima a wajensa. Allah wani ina kuna jituwa da liman, kaji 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 abubuwa da yake na kurakurai, ina so ma ka je kai da kunnen ka je ka ji. To kaga idan ya je ya ji shi da kunnensa, ya samu gaba da zai masa nasiha, kaga shi kenan sai a gudu tare a tsira tare. Domin a matsayinka na musulmin kirki dole ka so ma dan uwanka abin da kake so wa kanka. Yanda baka so sallar ka ta samu tangarɗa, to bai kamata shi ma ka yi fatan tasa sallar ta samu tangarɗa ba. Yi ƙoƙarin a gyara masa, idan aka yi ƙoƙarin gyarawa ya bijire, to an sauke nauyin da ya kamata ainihin a isar. Wallahu a'lam.
Sai kuma mai tambayar gaba, wato Ayuba Usman Rigar Jauro Sule da ke gabarin Darazo, jihar Bauchi, wadda tambayoyinsa sun kusan kaiwa guda uku, amma dai ta farko yana cewa kar makalla mutum ne makiyayi ya fita da shanu zuwa wani daji, kuma wannan tafiya tasu za ta kai shi watanni 6 zuwa 7, to zai ajiye kasur ne ko kuwa zai ci gaba da yi? Wannan ita ce gaba tambayarsa ta farko.
To abin da malamai suka ambata dangane da sharuɗan sallar ƙasaru, ya zama ita wannan tafiya ana da ƙudurin fara ta da daina ta. Duk tafiyar da ta zamo cewa ba a san ta ba, kuma ba a san ma inda aka yi ba, to wannan ba a yin ƙasaru. Ina misali, in za a ce wani mutum a dokinsa ya ɓata ko jakinsa, kawai shi kenan sai aka ce ga sawunsa, sai yayi ta bi, yayi ta bi, to inda zai yi sati yana bin wannan sawu ba zai yi ƙasaru ba, zai ci gaba da cika sallah, domin shi a niyyarsa inda yana fita ma bayan gari ya gan shi dawowa zai yi, bai da niyya shi yanzu a nan ba balaguro ba ne ba. Ko kuma mutum ne da ya fito farauta sai ya zamo ya harbi wata dabba, ko kuma a kawai yana so ya harbe ta ya bi sawunta, ya ta binta, ya ta binta, ya ta binta, to inda zai yi wuni ɗaya wuni biyu a ce ma ya ci mil 100 yana binta, to wannan ma ba zai yi ainihin ƙasar ba, domin inda lokacin da ya fita ma rabin kilomita ya sami dabbar ko abin farautar tasa, dawowa zai yi gida, wannan ainihin ba zai yi ƙasar ba, saboda haka kawai zai dinga cika sallah ne ainihin har ya dawo.
Wato akar makalla akwai a cikin tambayoyin gaba da akwai wanda yake tambayar cewa mutumin da ya yi tafiya yana yin sallah kasuru, to a dawowarsa sai ruwa ya hana shi ya tsaya ya haɗa magariba da isha'i, wai idan ya zo shi gida zai cika ne ko kuwa ƙasar zai yi?
To abin da ya fi yin fice a wajen malamai shine duk lokacin da sallah ta wuce maka, to za ka rama ta a bisa halin da ta kubuce maka. Misali mutum da ya yi tafiya bai yi sallan a magariba ba, bai yi sallan isha'i ba a halin tafiyarsa, kuma lokacin da ya dawo gida alfijiri ma ya riga ya fito, haka kenan lokacin magariba da isha'i sun riga sun wuce, to a nan zai rama sallar magariba raka'a uku kuma sai ya yi isha'i raka'a biyu domin ta kubuce masa a halin tafiya. To amma da a ce lokacin da ya dawo gida, in mun ɗauki kaulin malaman da suka nuna fitar lokacin sallar magariba da isha'i shine fitowar alfijiri, to idan har ya dawo ya zama za a samu raka'a huɗu kafin alfijiri ya fito, to zai yi zuwa magaribarsa uku, dama ita ba a kasarunta, sannan kuma yi isha'i huɗu, domin lokacin da ya raka'a uku ya kammala magariba, to yana yin raka'a ɗaya alfijiri zai fito, to wannan raka'a ɗayan ta jawo sauran ukun.
Saboda haka kenan zai cika sallar isha'insa. Kamar mutumin da ya dawo daga tafiya shi ma bayan la'asar, muƙaddara lokacin da ya dawo wajen ƙarfe 5 a irin yanzu, kai ko ma ƙarfe 6, kai ko da ma 6:30, bai yi azzuhur ba, bai yi la'asar ba. Yanzu ina zaton cewa rana na faɗuwa wajen ina ga 7 saura kaɗan, bai wuce mintuna 3 ko minti 5 ba. To kaga lokacin da mutum ya dawo 6:30 a gida, bai yi azzuhur ba, bai la'asar ba, zai yi azzuhur ɗinsa raka'a huɗu kuma yi la'asar ɗinsa raka'a huɗu. Me yasa zai yi su raka'a huɗu? Domin ya dawo ainihin a lokacin su. Saboda haka wancan da bai samu yayi a jam'in magariba da isha'i ba har ya dawo gida, idan kamar yadda na faɗa akwai sauran dare, alfijiri bai fito ba, to zai yi za magaribarsa da isha'insa a matsayin ya dawo gida, ma'ana magariba uku, isha'i huɗu.
Sai tambayar Malam Usman kashi ta biyu da yake cewa, Allah gafarta malam, menene matsayin carbi a musulunci, domin na ji wasu suna inkarin yin amfani da shi? Sannan kuma mutum ne yake riƙe hannu ko kuma saka hannu a kirjinsa lokacin sallah, to amma sai mahaifinsa ya ce ya daina yi, a nan yaya zai yi?
To, carbi magana ce kawai ta lissafi. Akwai mutumin da Allah ya sa yana da cikakkiyar nutsuwa. In ya zo zai yi tasbihinsa na bayan salloli farillai, subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33, ya cike da la ilaha illallah zuwa ƙarshe. To wani Allah ya bashi nutsuwarsa zai yi abinsa tif tif, bai ƙara ba bai rage ba. To wani kuma yana da ruɗu a cikin ƙwaƙwalwa, ko dai ya yi hayyaninka bai ɗauka ya yi daidai ba, ko kuma ya kasa kaiwa, ko kuma shi ya sai ma ya gama ya ga shi ma ya yi ko bai yi ba tasbihi subhanallahi ko alhamdulillah. To mutumin da ya zama bai da dabti a cikin abubuwa, babu laifi ya riƙe tarbinsa tunda lissafi ne. Kawai abin da malamai suka ce mutum ya yi da yatsunsa shine yafi, saboda hadisin, in ban manta ba, na Ummu Salama, Allah ya kara mata yadda, wanda manzo alaihi salatu wassalam ya ganta tana lissafi da yan tsakoyi, ya tambaye ta menene wannan tsakoyi, ta nuna cewa tana yin ƙirga tasbihi ne. To sai ya nuna cewa da za ta yi da yatsunta shine yafi. Kun ga a nan manzo alaihi salatu wasalam bai ce ta yi haramun ba idan ta yi da wannan tsakoyi. Tsakoyin nan su ne kama a matsayin tarbi. Saboda ka za ka samu wasu daga cikin magabata ma irin su Ibn Hajar al-Asqalani, za mu gan shi ainihin shi da tarbin sama yake yawo. Kawai abin da malamai suka ce, duk abin da mutum zai yi na ibada, don Allah ya kauce mariya. Wani za ga cewa duk inda zai shiga da carbinsa, in ya zo yana yi tafa mutane hannu, yau ba magana, saboda haka shi na Allah ne, shi ai mai ambatan Allah ne.
Ba magana ba.
Wannan bai daga cikin al'adar magabata. Magabata ba sa so a san ibada da suke yi. Saboda haka mutumin da zai yi tasbihinsa da yatsunsa ba zai dinga rikice da safe ba, to kai da yatsunka ya fi. In kuma kana ganin ba za ka yi ba, to kai da carbinka. Babu wani malami da na sani a cewa wai in kai da carbi ainihin bai daidai ba. Sannan abin da ya shafi gabar tambayarsa ta biyu na mutumin da yake so ya riƙe hannu ya sallah, amma mahaifinsa yana takura masa. To malamai sun koya mana abubuwa na kyautata zama da mahaifa. Mahaifa wasu Allah ya ba su sauƙin hali, ya ba su kyakkyawan yanayi na fahimta ta addini, wasu kuma suna da tsauri da takurawa. Wallahi akwai wani wanda ya koka ma mahaifinsa, wai shi mahaifinsa ya hana shi ma karatun Ƙur'ani da Ƙur'anin Hafsu, wai da wannan ake koyon izala, saboda haka sai dai da wancan rubutu wanda aka saba. To kaga irin wannan fi sabilillah takurawa ce wadda ba ta da wani asasi a cikin addini. Amma idan Allah ya jarabi mutum da irin waɗannan iyayen, abin da nake ba da shawara, idan har riƙe hannun zai bayu zuwa ku samu saɓani, to ka saki hannunka a inda in kai sallah zai ganka. Tunda babu wani malami da ya ce idan ka saki hannu akwai kabali a kanka ko ba'adi a kanka ko sallah ka bate, babu wani malami da ya faɗi wannan. Kawai abin da aka ce riƙe hannun shine sunna ingantacciya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma ba ce idan ka saki hannu sallah ka ta sami matsala ba. Abin da nake ba wannan bawan Allah shawara, idan ka gamsu inda za ka je kai sallah wani gari ne ko wata nisan unguwar da mahaifinka ba zai ganka ba, ka riƙe hannunka ka yi sallah, wannan shine abin da ya fi dacewa da sunna. Amma idan ka san za ka yi sallah inda idan ya ga ka riƙe hannu za ku samu saɓani, to ka saki hannunka ka yi sallar ka. Allah ya san abin da ke cikin zuciyarka, kana son ɗabbaka sunna, amma kuma akwai wani abin da zai bayu na samun saɓani da mahaifa wanda ba a fatan wannan. Muna fata Allah ba shi kyakkyawan yanayi da mafita.
Tambayar gaba ta fito daga wajen injiniya Sahabi, ƙaramar hukumar Kaugama a nan jihar Jigawa, inda yake cewa ina son malam ya yi jan hankali ko nasiha ga irin matasan nan da suke taki wandonsu da sunan gayu.
To wannan abun, Malam Salisu, ya riga ya zama mana ruwan dare. Gaskiya take tufafi ya saba ma shari'a ta addinin musulunci. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama ya yi jan kunne a cikin hadisai ba ɗaya ba ba biyu ba na cewa kada mutum ya dinga jan tufarsa ƙasa. Sai na Umar, Allah ya ƙara masa yadda, saboda nasiha ga musulmi lokacin da ke kan gadonsa na ajali, wani matashi ya zo duba shi. Bayan ya duba sai na Umar ya juya, sai na Umar sai ga cewa yana jan tufafinsa ƙasa, sai ya ce a dawo da shi. Da aka dawo da shi sai ke cewa ya kai wannan matashi, ka ɗage wannan tufafi naka, shi ya fi kai ka zuwa ga jin tsoron Allah, kuma shi ya fi bayuwa zuwa ga samun tsarkin tufarka. Saboda ka abin da nake baiwa matasa shawara, su sani cewa kyakkyawar rayuwa ta addini ita ce rayuwar da za ta taimaka wa mutum tun a duniyarsa ba wai a lahirarsa ba. Kuma take tufafi ba shi da alkhairi kwata-kwata a rayuwa. Kun ga a lokacin da manzo alaihi salatu wasalam ya jan kunne, ya ce duk mutumin da ya ja tufarsa saboda nuna takama da nuna isa, to wannan mutum lalle babu shakka Allah ba zai kalle shi ba ranar lahira, kuma kaza da kaza sun kasance a kansa, ko kuma Allah wato ainihin ba zai kalle shi ba, zai masa magana ba gobe alkiyama. To sannan wani hadisi yake cewa duk abin da ya wuce idan sawu na tufafi to wani abu ya tafi zuwa ainihin gidan wuta. Al-Imam Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala a cikin Fathul Bari, idan ban manta ba, ya yi kai to maganan Imam Nawawi cewa mutumin da ya ja tufarsa ƙasa ta wuce idan sawu, aƙalla abin da za a ce ya yi makaruhi, ma'ana a ce a zuciyarsa babu nufin takama, babu nufin nuna isa da girman kai, sakaci ne kawai sai ya zamo yana jan tufarsa ƙasa, to wannan mutum ƙarancin abin da za a ce ya yi makaruhi. To ba na ji akwai wani musulmin kirkin da zai so yau a ce kayi makaruhi, gobe kayi makaruhi, jibi gata. Wannan ba aikin musulmin kirki ba ne ba. Saboda haka yana ba matasa mu shawara don Allah su kauce ma ɗabi'u na mutane da ba su da addini. Galibi za ka samu irin wannan saka tufafi ana ganin su ne a wasu ƙasashe wanda ba sa addinin musulunci, ba su da tarbiyya ta musulunci. Duk wani abin da musulunci ya zo da shi to su sun yi baran-baran da shi, da gangan ma za su saba abin da musulunci ya zo da shi. To bai kamata waɗannan su zama kuma su ne ainihin abin koyin mu ba. Allah yana ce mana laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun hasana. Kyakkyawan abin koyi ya kasance gare ku tattare da manzo alaihi salatu wassalam. Ai ina ga abin burgewa ne wajenka, cinyewa ce a wajenka, kasaita ce a wajenka a matsayinka na musulmi ka ce manzo alaihi salatu wassalam shine abin koyi na, abin koyi na a wajen saka tufafi na, abin koyi na a wajen aƙidata, abin koyi na a wajen ibadata, abin koyi na a wajen dukkan mu'amaloli na. Wallahi wannan shine daraja a wajen dan adam. Kuma kai matashi ka sani cewa yadda mutuwa take kan mai shekaru, kai ma tana nan kanka. Daga zarar fa ka riga ka balaga, to alƙalami ya riga ya hauka. Abinda za a rubuta ma ɗan shekara 50, 60 na yayi sabo, a matsayin ka na ɗan shekara 17, 18 zuwa 20, 20 da shi kai ma za a rubuta maka muddin da kai abin da ba daidai ba. Allah ba mu ikon kiyayewa.
Sai tambayar Malam Musa Haruna da ke Ɗorayi, wadda yake cewa ina son malam ya min bayani dangane da mutumin da ake bin azumin watan Ramadan, amma wato watan Shawwal da ya shigo yana so ya wannan azumi guda shida da ake, shin hakan ya dace ko kuwa sai dai ya tsaya ya rama wancan azumi da ake bin sa na farilla?
To malamai sun sha bayani a wannan gaba cewa hadithul qudusi ya inganta. Allah subhanahu wataala yake cewa bawana bai taba kusanta zuwa gare ni ba da abin da na fi so kaman abin da na farlanta masa. Allah subhanahu wataala ya farlanta mana watan azumin Ramadana. To duk lokacin da mutum ya sami tangarda ko ta rashin lafiya ko kuma ya samu kansa a halin tafiya ko mata da jinin al'ada ya zo mata ko abin da ya kama da haka, ya zamo an samu gibi a wannan azumi, gibin kwana 5 ne, 6 ne, 7 ne, 1 ne, 2 ne, abin da ya kama da haka ne. To abin da ya fi dacewa mutum ya yi ƙoƙari ya rama wannan abin da ake bin sa, sannan ya azumci watan wannan sittu Shawwal.
Kuma suna cewa domin ai wancan hadisi yake cewa man sama ramadana thumma atba'ahu sitta min Shawwal. Kaga in aka ce sama ramadana, to wannan kalma tana tabbata ga mutumin da ya biya abin da ake bin sa. Idan ya zama mutum ana bin sa 10 ko ana bin sa 9, kenan sama juz'an min Ramadan, ya azumci wani ɓangare ne na Ramadan, bai azumci gabaki ɗaya ba. Shi ko hadisi ya ce mutumin da ya azumci watan Ramadan. To in ya zamo mutum akwai imkaniya, ma'ana akwai dama da yalwar lokaci, ya yi ƙoƙari ya rama abin da yake bin sa, kuma wannan shi zai fi zaburar da shi ga ya zo ainihin ya zama ya sita Shawwal. Amma idan mutum ya ce bari ya so mu sita Shawwal din daga baya ya rama, nan ma wasu malamai sun ce babu laifi, ba wani malami da ce sita Shawwal ɗinsa bai yi ba a cikin abin da ni na karanta. Suna izina da abubuwa guda biyu. Abu na farko, hadisi na Aisha Allah ƙara mata yadda, tana cewa na kasance ana biyo ni ramuwa ta watan Ramadan, amma saboda hidimomi ko matsayin manzo alaihi salatu wasalam a waje na, ma'ana ne masa hidimomi, to nakan jinkirta ramuwan nan har sai watan Sha'ban mai zuwa, saboda wata ne da manzo alaihi salatu wasalam shi ma yafi yawan azumi, take ta a lokacin take samu sai ta rama waɗannan azumuka da ake binta. Wanda ba na ji akwai musulmin kirki da zai mata zaton ba ta yin sittu Shawwal, kenan ashe za ta iya yin sittu Shawwal ɗinta, amma sai ta jinkirta watan ramuwa sai daga baya ta yi. Dalili na biyu, akwai ƙa'ida ta malaman usul da suke cewa idan waɗansu ibadodi guda biyu suka yi gogayya da juna, ɗayan na da lokaci mai yalwa, ɗaya kuma ba ta da lokaci mai yalwa, to a gabatar da wadda ba ta da lokaci mai yalwa, ita kuma mai yalwataccen lokaci sai a jinkirta ta. Me suke nufi da wannan magana? Ramuwan watan Ramadana lokaci ne mai yalwa, don Allah na ce fa'iddatun min ayyamin ukhar, mutum ya rama a wayansu kwanaki daban. Ba shi kenan ya zama lahu waqtun muwassa, yana da wani lokaci wanda yake mai yalwa. Mutum zai iya ramu wannan a cikin watan Shawwal, a cikin watan Zulqa'da, Zulhajji, Muharram, Safar, har ya zama ainihin watan Sha'ban ya zo kafin dai zuwan Ramadana. Kai da zai tsallaka ma wani Ramadan din, Zariya ce bai kyauta ba, amma ba wani malami da ya ce ramuwarsa ba ta yi ya tsallaka watan Ramadan din. Kawai sabanin malamai ne, wasu suna cewa in har ya tsallaka wani Ramadan, to duk ran da ya rama sai ya ciyar a matsayin tara ta wannan sakaci da yi. To a dai wannan gaba, abin da aka fi so mutum ya rama kafin sittu Shawwal. In kuma lokaci ya ƙure masa ya ga ba zai samu yin ramuwa ya sittu Shawwal ba, to shikenan ya sittu Shawwal ɗinsa, daga baya kuma ainihin sai ya rama abin da ake bin sa. Wallahu ta'ala ala wa alam.
Insha Allah. Sai tambayar da ta fito daga wajen Lawi Isa Chakwama, wanda yake cewa malam, menene bambancin sadaka da kyauta, kuma wacce ce ta lada a cikinsu?
To, malamai suna bambanta sadaka da kyauta ta wato ainihin fuska kamar haka. Cewa ita sadaka ana bayar da ita ne ga mabukaci, sadaka domin gajiyawa da buƙata ake bayar da ita. To, amma ita kyauta ana yin ta ne domin girmamawa. Misali, sadaka wanda kake sama da shi ta fuskar samu, shi da kake bashi sadaka. Tsumman riga mutum ya ce na ba da ita sadaka ga wanda nake ganin na ɗara shi. Sauran abinci ko wasu sauran canji mutum ya ce ya ba da sadaka ga wani. To amma ita kyauta ana yin ta domin girmamawa, sai yasa kana yin kyauta ma ga wanda ya fi ka samu. Yanzu misali zaka iya ganin talaka a ƙauye zai iya ɗauko kaji ko zabi ko ƙwayaye sai je kai ma wani basaraki, ko ya je ya kai ma wani ciyaman ko wani dai mai mulki ko wani mai kuɗi. Kaga wannan abin da ya kai masa ba sadaka ba ce ba, sunan wannan abin ainihin kyauta. Ba inda dan samu ne to shi wancan da aka yi wa shi kamata ya ba wanda ya kawo din. Wannan ainihin shi ne kyauta. Shi yasa ita kyauta ana karɓa, ana yin ta domin girmamawa. To shi yasa ya manzo alaihi salatu wasalam ma Allah ya halatta masa ya karɓi kyauta. Amma ita sadaka galibi ana yi domin wanda za a ba ya kaskanta. To shi yasa manzo alaihi salatu wasalam shi kwata-kwata an haramta masa cin sadaka shi da iyalan gidansa. To amma za mu ce wane ne fi lada, wallahu alam. Da sadakan nan da kyauta duka suna da tasiri, kuma zai iya yiwuwa akwai zarafi, zarfi zaman ko zarfi makan, wanda kila sadakan tafi ainihin kyautar ko sadaka Ko kuma kyauta tafi sadaka. Wato ba zai yiwu a ce an samu yankakkiyar amsa akan kaza ya fi kaza ba, domin akwai zarfi zaman, akwai zarfi makan. Akwai halin da za ka yi wa mutum kyauta, wannan kyauta ya zama ta fi sadaka, domin kamar na faɗa ita kyauta a iya yi ma na sama, a yi ma na ƙasa. Yanzu idan kana zaune kai da abokinka, kana cin goro yana cin goro, lokacin da ka balli goron nan ka bashi, kaga kyauta ce, ba wai sadaka ba ce ba. Kuma zai yi wa abokinka ne sai ka ɗauki wayansu kuɗi sai ka bashi a matsayin kyauta, ba wai sadaka ba. To amma Allah shi ya san wannan kuɗin da ka bashi iya tsananin buƙatarsa a lokacin, da kuma ranar da kuɗin za su yi masa, da hawayen da wannan kuɗi za su share masa. To haka ne ita ma sadaka take. So ya danganci amfanin abun ga wanda ka ba da kuma ikhlasin mutum ga wannan aiki. Allah shi ne mafi sani.
Sai kuma tambayar da ta fito daga wadda ke wannan shi bai ma rubuta suna ba, yake cewa akan makalla ya dace mace musamman bazawara ta tara manema kuma kowannensu tana nuna cewa tana son sa shi za ta aura?
To ina ganin mai tambayar nan ko shi zai iya amsa wannan tambaya. Yadda shi yanzu a ce ya zo ya samu ‘yan mata 10 ko uku ko huɗu, ya je gun wannan ya ce so yake aure ta, ya je gun wancan zance ce so yake aure ta, kuma ya san ƙarya yake, to ya san cewa abin da ya yaudara ne. To haka nan ita ma da zimmar ta ce tana son wane, shikenan ta zo ta karɓi kuɗinsa, wane ma ya zo zance, kuma wasu ma da yake sun iya wanki ko damfara, sai ya zamo ranakun da suke ba mutane daban-daban, wancan ta bashi Alhamis, wancan ta bashi Lahadi, wancan ta bashi, ma'ana da dai ba za su haɗu ba. Wannan ya zo ta yi masa ƙarya, ta yi masa daɗin baki, ta karɓe kuɗinsa, ta nuna ai duk duniya ba wanda take so sai shi, in ba shi ba sai dai rami. Wancan ma ta faɗa masa haka. To wannan gaskiya yaudara ne. Kuma irin wannan ni na fi ɗora laifi a wajen sakacin iyaye. Iyaye wanda suke tsayayyu, wanda suka san muhimmancin tarbiyya, ba za su bar 'yarsu ta zamo wato da irin wannan halin ba. Kuma duk lokacin da yarinya ma ta buɗe ido da irin waɗannan cuce-cucen da wannan wato ainihin dabara karɓe kuɗi, to in ba sa kai wallahi ta aure idan ta yi mijinta ba zai zauna lafiya ba. Duk yadda za ta yi ta cuce shi, duk yadda za ta yi ta tsara masa abin da za ta karɓe kuɗinsa, za ta iya ta yi. Kawai abin da malamai suka ce ba laifi ba ne ba mutum ya zo yana son yarinya a ce to ka je ku gaisa, wani ma ya zo a ba shi dama, ma'ana ta tattauna da wannan ta ji irin kalamansa, ta tattauna da wannan ta ji irin kalamansa. To in ya so daga nan sai a tuntuɓe ta cewa wa take so daga cikin su. Shi yasa zaka ga a cikin littafin fiqihu ana cewa idan aka samu rukuni, ma'ana ta karkata zuwa ga wane, to sai a tsayar da suwa da suwa ne. Amma tashin farko ba wai sharadi ba ne a ce in wani ya zo so mazance a hana kowa zuwa, a'a, malamai ba su ce wannan ba. A iya ba mutum biyu ko uku dama su zo su yi gane da ita, kuma tana da hurumi ta tuntuɓe su ta ji halayyarsu. Akwai wasu sahabbai wanda ba sai na ambata sunansu ba, sun zo suna neman wata mata. Ɗayan matashi ne, ɗayan kuma yana ɗan shekaru haka. Shi kenan wannan ya zo, wannan ya zo, sai shi wancan matashin ya fahimci wancan dattijin ya ɗan fi shi abin hannu, kuma ga alama ta ɗan fi karkata tana son dattijan. Da yake shi yana da dabara haka sosai, wata da ya zo sai ke cewa shi na ji labarin cewa wani yana zuwa gunki kuna zance, ta ce ƙwarai. To kuma na ji an ce wai kina son sa, ta ce to gaskiya. Ya ce to abin da ke baki shawara kafin ki yanke hukunci kina son shi, ki je ki tuntuɓe shi, ki je ya tsarin ciyarwa take a gidansa. Duk lokacin da ya zo zance ki tambaye shi wannan. To da ya zo zance shi wancan dattijo ya ce to lalle na son ka, to amma me kake ala ayi halin. To dai yan uwa na ga lokaci ya riga sai na datse ana abin da nake so in ce in ta karkata zuwa ga wani, to da Allah wani ya haƙuri, kun bai halatta gare ta don yaudara juna ba. Abin da muka yi daidai Allah shi ba mu lada, abin da muka kuskure Allah shi ya fi mana. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Masha Allah, masu sauraro kusan saboda yanayin lokaci za mu dakatar da shirin a nan a madadin ofishin gwamnan jihar Jigawa da yake ɗaukar nauyin zuwa, sai babban malamin namu a Sheikh Malam Nasiru Yahaya a karmakallah, muna godiya, Allah mai da gida lafiya. Fa'iza Musa Bako ita ta sada mu da kusa musu shi a jiki ke fatan da kasance a makon.